Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
To ni dai abin da yasa na bar wannan tafiya, tsakanin da Allah, ƴaƴanmu sun yi rahin lafiya, sun mutu, jam'iyyar nan da muka koma ba su zo mana gaisuwa ba.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da wannan kujera ya ba wannan bawan Allah.
Duk wanda yake siyasa ina yi ne domin ya amfana ya amfana.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bada dama. Kwamitin sanya idanu kan harkokin kuɗi na Majalisar Wakilai ya ce akwai hukumomin gwamnati 65 da ba a taɓa tantance su ba tun a lokacin da aka ƙirƙiro su. Shugaban kwamitin Oluwale Okene ya bayyana hakan yayin buɗe babban taron binciken hukumomin gwamnati kan sha'anin kuɗi. Oluwale Oke ya ce ma'aikatun gwamnati 12 da wasu sashi cikin ma'aikatu 65 ba a taɓa bincikar su ba tun shekara ta 1993 zuwa shekara ta 2010. A cewar sa, ma'aikatun gwamnati 76 sun gaza gabatar da rahotanninsu ga babban akanta janar na ƙasa a shekara ta 2011. Yayin da ma'aikatun gwamnati 85 suka gaza gabatar da nasu rahoton a shekara ta 2012, sai kuma guda 109 da basu shigar da nasu ba a shekara ta 2013, sauran guda 148 basu ba da rahotonsu ba a shekara ta 2014, sai kuma guda 215 su ma dai basu gabatar da rahotonsu ba a shekara ta 2015, da kuma guda 323 da basu mika rahotonsu ba a shekara ta 2016, inda ya bayyana hakan a matsayin abin takaici. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce mutane sama da miliyan 3 ne suka yi rijistar zaɓe cikin makonni 9 bayan dawo da ci gaba da yin katin a ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a wani rahoto da ta fitar a Abuja, inda ta ce mutane 3,325,741 ne suka yi rijista a cikin makonni 9. Hukumar ta ci gaba da cewa a rahoton da ta tattara ya nuna cewa mafi yawa daga cikin mutanen sun buƙaci a sauya musu bayanansu ne, yayin da wasu suka buƙaci a basu katinsu na dindindin da dai sauran ƙorafe-ƙorafe. A cewar hukumar ta INEC, mutane 230,000 sun yi rijistar ta hanyar intanet, yayin da sama da mutane 139 suka je cibiyoyin rijista daban-daban. To sai dai kafin zuwan shekarar da ake hasashen yin amfani da wancan kati, bari mu waiwayi abin da ke faruwa a siyasar wannan jiha, inda a gurin mabiya tafiyar sanatan Kano ta Arewa irin su matashi Abdul Jami'u Yankatsari na faɗin babu wanda ya cancanta ya gaji buzun gwamnan Kano a shekara ta 2023 face Sanata Barau Jibril.
Barau dan dai ma an shigo wani yanayi ne wanda a yanzu har wani mutum ma zai daga hannu ma ya kalle shi ya ce da shi wani abu. Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso tun da ya ban mulki a jihar Kano ba a samu magajinsa wanda ya zo yake yin abubuwan da suka dace, yake taimakon al'umma, yake taimakawa 'yan makaranta, yake taimakawa 'yan kasuwa irin Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. Sanata Barau yayi abubuwa wanda al'umma suka amfana da shi. Sanata Barau yayi abubuwa waɗanda ba za su malisatu a jihar Kano ba. Shi ba ma arewacin Kano yake wakilta ba, yana wakiltar jihar Kano ne gaba ɗaya, Kano ta tsakiya, Kano ta kudu, Kano ta arewa, yake yin abubuwa da suka dace waɗanda babu wani sanata tun da ake sanatoci a jihar Kano, babu wani sanata da izo'i abubuwan da Sanata Barau I Jibrin Maliya yake.
Abdul Jami'an Katsari, Sanata Barau dan wace jam'iyya ne?
Sanata Barau dan jam'iyyar APC ne. Duk mutumin da duk wanda ya kamanceceniya da abin da Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso yake a harkar ilimi, a harkar infame da taimakawa mutane da gina mutane, yau ko da Barau baya kan kujerarsa a yanzu a jihar Kano, wallahi ya kafa mutanen da wallahi da ƴaƴansu da jikokinsu da kowa da kowa za su zo su amfani wannan tafiyar.
Amma ya aka kana jam'iyyar
Sanata Barau Jibrin.
Wai misali Abdul Jami'u, ga misali ana ganin ku 'yan Jam'iyyar PDP kuna da naku abubuwan, sai a ga kaman ba ku yaba musu, sai ku tafi kuna yaban yan
Abin da ya sa muke sha'awar Barau, yadda yake kishin al'umma, yadda yake kishin mutanen Kano. Amma wannan kwamishina ya kamata ma izo yi ma rigima ma da Sanata Barau I Jibrin Maliya. Wayannan mutanen sun ma manta a lokacin da Ganduje ya dawo, a lokacin da Ganduje ya dawo zaɓe karo na biyu, hana mutumin nan shiga gidan gwamnati akai. Barau I Jibrin Maliya shine mutumin da ya sa aka bar mutumin nan ya koma kujerarsa ta kwamishina, amma duk ya manta wayannan abubuwa da aka yi masa. Ya ce mai girma gona ɓangare ɗaya muka fito da wannan mutumin kaza kaza kaza, kishi na yankin mu a mayar da shi wannan kujera, amma duk sun manta har su zo su riƙa yin wasu abubuwa. Shi kuma wancan mutumin wanda mai dagin mikiya suke neman sa, ai bai isa ma yin fada da Barau ba, yasa ma ba ma a kula. Duk abin da za ku ce yan gidan Barau ba za su kula ku ba.
To sai dai Abdul Jami'u Yankatsari na faɗin hakan ne gaba ce da ta bada dama ga takwaransa Muhammad Sani Dimus da ya ce ya gano tafiyar Sanata Barau Jibrin alkhairi ce a tsakar gidan jam'iyyar APC. Ko da dai ya fara mayar da martani ga waɗanda suke ganin ta yi tsami tsakanin sanatan da shugabancin jam'iyyar APC kanan.
Magana ta gaskiya, duk mutumin da yake son abin da nake so abu guda uku, to ni ina tare da shi. Na farko, duk mutumin da yake son jam'iyyar APC tsakaninsa da Allah, to ina tare da wannan mutumin. Abu na biyu, duk mutumin da yake son mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje so na hakika, to tabbas ina tare da wannan mutumin. Sannan abu na uku, duk mutumin da yake da tare yake ƙaunar Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, babu shakka ina tare da shi. Don haka tunda na ji wani aminin gwamna ya yaba wa Barau irin yadda yake biyayya, ya ce dukkan tun daga kan zababbu har naɗaɗɗu babu wanda yake biyayya ga mai girma gwamna sama da Barau. To wannan shi yasa kaga ni ban taɓa ɗaukar layin ɗan takarar gwamna ba, na yi shiru. To amma jin wancan kalamai da aka yi cewa wannan Barau Maliya shine mutumin da yake yi wa gwamna biyayya 100%, to shi yasa na ɗau layi. Sannan kuma tun da na ji irin gudunmuwar da ya ba Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki cewa shugaban riko na jam'iyyar APC, to wannan ce ta bani damar gaskiya. To Barau tun da yana son wannan abubuwa guda uku, to ni ma ina ƙaunarsa 100 bisa.
Ana ganin fa su tsarin Sanata Barau da kake ta yaba musu fa a yanzu haka kamar suna takun saka tsakanin su da shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano.
A'a, to ni duk wanda suke ƙoƙarin hada wannan rigimar a ce wai ana rigima tsakanin Barau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma tsakanin Barau da ɗan sarki jikan sarki, ko kuma tsakanin Barau da Murtala Sule Garo, to ni tsakanina da Allah ban gamsu da wannan magana ba, ban yadda akwai rigima tsakaninsu ba, saboda ni
kamar kwa da babu wala Allah baka jin da tuni jagororin su da kansu sun fito sun magantu.
A to ai yanzu magana ce ake yi wadda idan ka tsaya ka kalla, ai su kowane magoyin baya zai ta ƙoƙarin kare gidansa ne ko kuma ya nuna wannan. Mu a matsayin mu na yan gwagwarmaya da muke a jihar Kano, musamman yan karamar hukumar Tarauni, Barau dai namu ne, mu ya fara wakilta, kuma muka ga irin ci gaba da ƙoƙari da kwazo da ya mana a karamar hukumar Tarauni. To don haka wannan ce ta sa tunda ya fito wannan al'amari mu ma kira muke har yau fa Barau ba ya zo ya ce zai yi takarar gwamnan ba, a yanzu haka bai ce takarar gwamna zai ba fa, kawai mutane ne suke ta surun bani, amma dai ni na shigo ina tsagen Barau domin taya shi nema. Mu muna kira, roƙonsa muke da ya ansa ma wannan kiran namu.
Muhammad Sani Dimus daga siyasar gidan sanatan Kano ta Arewa. Idan shirin namu ya leka yankin karamar hukumar Gwale kuwa, Hamisu ɗan Hajiya ne ya shigo da ganin baikin wani ɗan siyasar yankin su kan wasu kalamai da yayi na ganin gazawar shugabancin jam'iyyar APC kanan.
Allah sarki Sama'ila Zawayi, ka saki shi ka kama ganye. To ina so in tabbatar maka da cewa mai gidan kama da kabi yanzu shi ma shi ka bi isa ki kama ganye. Dan haka ina tabbatar maka da cewa kayi butulci a siyasa. Mai girma dan sarki jikan sarki Honorable Abdullahi Abbas, chairman din jam'iyya na jihar Kano, yayi maka gata, ya ɗauke ka, yayi an maka supervisory councilor a ƙaramar hukumar Gwale, amma saboda butulci yau kai ne kake shigowa kake faɗar wasu maganganu marasa daɗi a kansa.
Baka jin cewa da Allah ya fi ganin kamar wancan tsarin da ya koma a yanzu za su kyautata masa akan ɗaya tsarin da ya baro?
Wancan tsarin da ake tunanin ya bi ba wani abu ne yasa ya bi shi ba, dama can su ma kuka suke yi. Saboda haka shi kuma ina cikin tsari na jam'iyya, an sa shi a supervisory councilor, an ba shi councilor works. Dan haka aka zo bai yi wa al'umma karamar hukumar da al'ummar mazaɓarsa abin da ya kamata yi musu ba. Dan haka aka ajiye shi, aka ɗauko wani zai amfana wa al'umma kuma amfana wa jam'iyya, ya kawo jam'iyya jama'a.
Gaza riƙe shi kuka kenan wala Allah shi yasa ma ya kubce muku.
To riko da san da ishke san da kafin a ba su wani kamsila haka yake, amma duk da haka ya kasa riƙe mutane ya taimake su.
Amma me yasa gaba ɗaya wasu daga cikin yan tafiyar taku suke ballewa suke komawa wani gida?
Duk wanda ka je ya koma wani guri, to ina tabbatar maka da ina kan tsari ne, an ba shi wasu abubuwa, baka ji abin da jam'iyya ta ce ba ne.
Amfanin ga misali siyasa ko ribar demokradiyya shine amfana ma lokacin da dama ta samu aiko.
To ai an ce idan an amfana maka kai, duk wanda yake siyasa ina yi ne domin ya amfana ya amfana. To an baka, kai ka amfana, baka amfana wa kowa ba.
Amma a baya ba a taɓa jiwa kun zo kuna kalubalantar Zawa'i a lokacin da yake wancan mukami ba ga misali.
Eh, ai sannan ya yi haƙuri ya zauna duk da kukan da mutane suke a kansa, ya yi haƙuri ya zauna, amma yanzu da aka zo aka yi sabon zubi babu shi a ciki sai ya butulci.
Ya ba koka ba ga misali, tunda a lokacin kun ce baya muku komai.
Abin da yasa yanzu ma na zo saboda ya shiga gidan rediyo ya yi hira ta awa ɗaya, har ina maganar cewa ya koma ɓangaren wani jagora na da a ƙaramar hukumar.
Matashi Hamisu ɗan Hajiya kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Gwale. Wanda fitarsa ke da wuya sai ga Nasiru Baba Kato ya shigo da ya ba wa mai ɗakin gwamnan Kano bisa jagorantar rabon tallafi a yankin.
Al'ummar jihar Kano muna gode wa Kadin Usman mai gida gwamna Dr. Abdullahi Ganduje. Al'ummar ƙaramar ko Gwale su ma suna gode maka, kuma suna godewa Professor Hafsa Abdullahi Ganduje inda ta zo ƙaramar ko Gwale yau ta yi raba abin arziki ga mata da matasa na ƙaramar ko Gwale, domin an zo an ba da tekun ɗinki guda 100 ga mata a kuma sana'o'i. Amur tare mu Haruna Ɗanƙyan ya ba su kuma tallafi na 20,000 20,000 don su yi sana'a. Sannan akwai mata da maza mutum 1,400 wanda aka ba su jari da 10,000 10,000 ƙarƙashin jagorancin Dr. Khalid Shakisu, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Murtala Sirin Garo, da jagorancin Argon Ciyaman Babba Takai. Wannan mutane mutane ne masu kishin jihar Kano, masu kishin jam'iyyar ABC, masu ƙaunar Ganduje tsakanin da Allah.
Wai gaba ɗaya ina waɗanda aka tallafa waɗin sai Nasiru Baba Kato kaɗai aka juya ya zo yana wancan batu.
Alhaji, mu muna magana ne fa, mu wakilan talakawan jihar Kano ne, wakilan al'ummar jihar Kano ne. Da abin da aka yi alheri sai zo mun faɗa. Da haka nake godewa.
Amma an yi a ce duk faɗin ƙaramar hukumar Gwale a gabatar da wancan abun ba tare da an jo ko da mutum ɗaya ya zo yana godiya ba.
Alhaji, ai zaka ji su. Wannan tsarin da ake fa tsari ne na Baba Abdullahi Umar Ganduje, tsari ne na sarki jikin sarki. Da wannan nake godewa Honorable Faisal Alfindiki, chairman din municipal, da Babba ta kai da Argon chairman. Wannan tsarin da aka ɗauko fa tsari ne na yan gargajiyar Gandujiya. Wallahi al'azimu, wa'annan mutanen da suke wannan iyo, wa'annan mutane sarata mai suma da yadda Allah a jihar Kano buƙatar ku ba ta biya ba, domin ku ba kwa kishin gwamnatin jihar Kano, ba kwa kishin al'ummar jihar Kano. Kullum abin da ku iya propaganda.
Ku kuna magana cewa da Allah 20,000 10,000 kuke bayarwa, su kuma suna magana suna ba da babura da manyan jaruka.
Alhaji, mu bayan tallafin sana'an nan an ɗauki mutane aiki, an ba su jari da san'o'i, an biya su scholarship, an taimaka marayu, an koya musu sana'o'in hannu. Me ake buƙata? An yi gine-gine block block na firamare, an taimaka islamiyu, an gina hanyoyi, an gina asibiti. Alhaji, wannan tsarin fa da abin da mai gina da Allah Ganduje yake a jihar Kano, shi da ta kashi sarki a Rago Gwale ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ɗan sarki zika sarki.
Nasir Baba Kato kenan daga jam'iyyar APC. APC da muka jiyo Nazifi Sukwati gyaran yana mika godiya ga wasu jigajigan jam'iyyar APC a yankin na ƙaramar hukumar Gwale bisa halartar taron rantsar da shi a matsayin mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Gwale.
Farko za mu wa shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje godiya, sannan za mu wa uwar gidansa godiya Hajiya Gwaggo, sannan za mu wa godiya ga uwa ubanmu shugabanmu shine jagoranmu Alhaji Runi Gyaranya, Allah ya saka da alheri. Sannan muna godiya ga shi mai girma shugabanmu shugaban jam'iyya Alhaji Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, sannan kuma muna godiya ga mai girma ciyaman din Gwale Alhaji Dr. Khalid Ishaq Disu, sannan za mu miƙa godiyarmu ga shi shugaban jam'iyya na Gwale Alhaji Yusuf Umar Kashe Kwabo, sannan muna godiya ga shi mai gidanmu wanda ya tattako Alhaji Dallami Mustapha Fage ya zo mana, muna godiya da Alhaji Hassan mai gidana ne, Allah ya saka da alkhairi. Ina yi wa jama'ar gyaran ya godiya, gaskiya ba abin da zan ce dan ni ban san ma irin godiya da zan musu ba, saboda abubuwan da na gani da abubuwan da suka yi mana na alkhairi, sun ka mana kayan abinci, lemuka, waye, ruwa, wallahi ba adadi. In Allah da kuma wannan kujera da aka bani sai ta zama abin alfahari a gare su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya kowa bukatunsa.
Honorable Nazifu Sukwati gyaran ya kenan, mashawarci na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Gwale kan harkokin matasa. Da haka ne kuma za mu yi ratse zuwa ƙaramar hukumar birni mu ɗauki kalaman Bello Naira Sharaɗa da ke yaba wa wasu jagororin jam'iyyar APC bisa jajircewarsu wajen tabbatuwar jam'iyyar APC.
Duk mutumin kirki muna ƙara faɗa duk a inda yake za mu fito mu faɗe shi. A nan muke kiran mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam Ganduje, wannan hukuma ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano wadda kwamishinan ta yanzu ya zama ciyaman na takai, to muna kira da ɗau wannan kujera a ba wannan bawan Allah PA ne na sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji Wato.
To shi wannan bawan Allah ba kowa ba ne ba irin Sagir Muhammad ya kasai. Mutumin nan jajirtacce ne, kuma dama shine shugaban makarantar Intervention International School ɗin nan wadda sama da shekara 30 take ciyar da al'ummar jihar Kano na a gaba. Da haka muke kiran mai girma zababben gwamnan jihar Kano Ganduje ya ɗau wannan kujera ta kwamishinan kimiyya da fasaha ya bashi, domin mutumin kirki ne, ya riƙe abubuwa da dama har memba.
Amma wane ci gaba ya kawo wa ɓangaren da kake ta maganar a bashi?
To alhamdulillah, jayin bawan Allah nan dai a harkar WAEC da NECO kawai irin gudunmawar da ya bayar. Hatta ni yanzu da nake a mazaɓar Sharɗa, bawan Allah nan ya bani fom na raba wa 'ya'yan talakawa sama da mutum 20 a mazaɓar Sharɗa, banda sauran mazaɓu da yake jihar Kano da local government da ke jihar Kano. Mutumin kirki ne, hisa muka zo muke kiran mai girma gwamnan jihar Kano da wannan kujera ya bashi, saboda yanzu babu kowa a gurin.
Baka jin a ɓangaren ilimin ma nan gurin kamar wani guri ne na musamman, wala Allah sai mutum ya kai wata kololuwa kafin a bashi gurin?
Ja'in mutumin da yake da makaranta sama da shekara 30 a jihar Kano, kowa ya santa, gaci nan na gaya ma sunanta. Ai ba wani abu ba ne ba a ɗauka a bashi, domin zai iya, tunda yanzu an ci gaba, duk duniya yanzu tana yin abubuwa ne akan harkar yanar gizo-gizo. Idan aka ɗau wannan kujera aka bashi, harkar neman aiki ba dole sai an zo takardar abin nan ba, duk wanda ya cancanta ta harkar intanet yanzu ake nema a bawa mutum. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ɗau wannan kujera ya ba wannan bawan Allah.
Bello Musa Naira Sharaɗa kenan, guda daga cikin masu kare tafiyar jam'iyyar APC. Shi ma dai Haidar S. Sharaɗa, shugaban ƙungiyar Gawuna kawai a jam'iyyar APC, ya shigo ne da yaba wa mataimakin gwamna bisa ƙoƙarin nema wa jama'ar Kano ci gaba, amma ya fara ne da wata ƙungiya da ke ƙaramar hukumar birni.
Yar kacaniya da ji ana yi a zauren sada zumunta na social media, wanda wasu mutane suke baranta kansu da ƙungiyar Fobamfo, wanda ƙungiyar nan duk wanda ka gan shi a cikin ta albarkacin mu yake ci, sabida dalilai da yawa. Na farko, ni ne kashin bayan ƙungiyar Fobamfo, wanda ni ne duk wani da ka gan shi a cikin mutum 10 da ake magana da su aka kafa ta, ni ne na kira su na ce su zo mu zauna da mai girma ciyaman Alhaji Sani Fata Sharaɗa, domin mu ga ya za a yi mutanen mu na Sharaɗa su dafa sabon ciyaman Faiza Alfindiki idan ya zo, wanda muka zauna kuma aka ba mu shawarar mu je mu buɗe wannan ƙungiya. Kaga duk wanda yake cikin wannan ƙungiya albarkacin mu yake ci.
To amma me na rigima a ciki ga misali a yanzu?
Ai wasu ne na ji suna barin da kansu da ƙungiyar, wanda su suna bacci ma lokacin da aka kira su aka ce su zo a yi taro domin a san me za a tunkara, wa irin gudunmawa za a ba mai girma ciyaman Faiza Alfindiki. A nan nake so na dawo na yabawa Honorable Bashir Muhammad Dala, kuma kullum muna faɗa shi wannan dan majalisa wanda muke ga mutane ba abin da yake yi, bacci kawai yake a majalisa, ya je ya tare a Abuja, ba zuwa gaisuwa, ba zuwa dubiya, ba duk wani harka da ta shafi mu'amala ta al'umma ba ka gan shi a ciki ba, sai lokaci kuma yayi ya zo ya ce yana neman ƙuri'an mutane. To an daina mana irin wannan ya burin burin ɗin, yanzu kan mutane ya waye.
Amma a ƙaramar hukumar Dala Haidar yake wala Allah, ko kuma a ƙaramar hukumar birni?
Ni dan makocin ƙaramar hukumar Dala ne, kuma har na hango alkhairan da shi wannan bawan Allah yake da shi kafin ya ɗara wannan kujera yake yi. To kaga idan ya samu dama ya ɗara wannan kujera, ba mu san irin alkhairan da ya bai, domin a ƙaramar hukumar Dala duk wani abu da ka zo mai da shi na kati na asibiti wanda ya kai daga kan naira 50,000 zuwa naira 100,000 na magani ko wani aiki za a yi maka, zai taimaka maka. Ɗalibai na Dala yana share musu kukansu daidai gwargwado, yana taimakon marayu, yana taimakon marasa ƙarfi. Kaga ko wannan shine wakilin da ya kamata 'yan Dala su tura, kuma shi
Ina zuwa al'ummar ƙaramar hukumar Dalan da ba a jiyo sun zo sun gano
karamar hukumar Dala? Ko a baya na ji 'yan ƙaramar hukumar Dala sosai suna zuwa suna faɗa cewa wannan mutum ya. A wannan gaban nake so na gaya wa 'yan barambara, mu ba a turo mu rediyo don mu zo mu ɓata wani ko kuma mu soki wani, muna zuwa ne mu faɗi nagarta ta mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna baki mugunta, wanda ya riƙe amanan mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda muke fata mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai halacci kamar yadda shi ma aka nuna shi aka bashi, shi ma zai ba mataimakin sa ya dora daga inda ya gama.
Haidar S. Sharaɗa kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna kawai a jam'iyyar APC. To amma kalaman Alhaji Ɗanladi gidan Tagwai a mazaɓar Dirba da ke garin Sarari a yankin ƙaramar hukumar Kibiya bayyana ficewarsa yayi daga jam'iyyar APC ya kuma koma jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar yankin.
To ni dai abin da yasa na bar wannan tafiya, tsakanin da Allah ƴaƴanmu sun yi rahin lafiya sun mutu, jam'iyyar nan da muka koma ba su zo mana gaisuwa ba. Matanmu da na yayinmu sun mutu ba su zo mana gaisuwa ba. Ko mutanen nan da irin abin da yake akwai mutum ɗaya ba za ka gani ya umarce ka ba. To mu kuma ba kuɗi muke so ba, kuma daman ba mu ake ba. Mun bi so a ganmu da mutunci da kima inna muke taimakawa jam'iyyar nan 100%. Saboda haka ni kawai sun kira ni akan cewa mu taimaka Alhaji Saminu, mun taimaka.
Sun alkawarin za su ba mukami sun ba, amma ba na san mukamin.
Amma fa Alhaji Ladi, mai ma sauraro zai mamakin cewa ga ka da mukami da guda a jam'iyya kuma mai gwamnati, a ce ka dungure wannan mukamin, ka dungure waccan jam'iyya mai gwamnati, ka shigo jam'iyyar hamayya da bata da gwamnati.
Ai dama ni muna tare da Garba, amini na ne kuma ina san sa. A duk da ina cikin su din, iyali na gaba ɗaya na Garba ne. Ni ne daman na koma can kuma yanzu na dawo wurin sa, saboda abin da isa ba zan iya waccan tafiya ba. Iya mukamin da suka yi alkawari za su ban sun ban ko ba na so.
Amma Alhaji Ladi, baka gani da wannan mukamin ne zaka sa waccan jam'iyya ta zo ta samar da yanayi mai kyau a wannan mazaɓa?
Ka duk abin da za su kawo su yi mana ba na so, na aje wannan mukami, duk wanda suke so su bai gwale Garba kowane iri ne imana zo yi mana gaisuwa.
To wani irin sare ne da kai a wannan tafiya ta PDP a gurin wannan dan majalisa?
Ni abin da nake sare da shi, Ubangiji Allah isa, dama muna ma addu'a Allah isa ya zama jagora, kuma daman jagoran namu ne, mu ma kuma masu kaunarsa ne, wanda zai taimaki jama'a, kuma dama mai taimakon ne, mu ma kuma i taimake mu, muka kai kukan mu da namu da na wasu, i taimaka mana.
Wani fata kake a
Ni fatan da nake, Allah ya bashi lafiya, Allah ya kama na zaman lafiya, saboda haka kawai ni na sake da gurin sa.
Yanzu zai ka zama cikakken?
Ni yanzu na zama cikakken dan jam'iyya, dama cikakken ta ne ni, ya shi ya sani.
Sabon ɗan jam'iyyar PDP kenan, Alhaji Ɗanladi Gidan Tagwai daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Mu je ga kalaman Sha'aibu Tijjani Musa da ke fayyace nagartar kujerar wakilin mutanen Kura, Madobi da Garin Malam a majalisar wakilai ta ƙasa.
Bisa namijin ƙoƙarin da yake a majalisar tarayya na shigar da manya-manyan ayyuka na jika hanta, wato empowerment, da kuma kirkiro hanyoyi da za a bunƙasa rayuwa ta mata da matasa, musamman mu da muke mutanen karkara, manoma kenan a wannan yanki namu. Bugu da ƙari kuma na zo na yaba masa bisa sabbin ayyuka da ya bujiro da su a wannan shekara da muke ciki ta 2021, na manyan ayyuka kama daga tallafi na ɗalibai da kuma aikin titi da ya tashi daga garin Kunshama zuwa Ɗan Hassan, da kuma aikin fitilu da za a sa a kan titin mu na ƙaramar kuma Kura, da kuma tallafi na manoma da masu sana'a hannu da duk ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam zai bayar a kowane lokaci daga yanzu. Muna da kyakkyawan zato na alkhairi kamar yadda yi a baya cewa kowane lokaci dab ike da sake bujiro da wannan ayyuka na taimakawa yankinsa na Kura Madobi da Garin Malam.
Amma za a iya cewa lokaci nema yana nema ya ƙurewa ba a yi ba, kuma sai yanzu za a ce an sa a kasafin kuɗi kuma ana cewa ko da wanne lokaci za a yi.
Ai yayi a baya, saboda wancan karan ma muna zaune kwatsam muka ga an zo ana ta auna filaye, ashe abin alheri za a yi na gine-ginen manyan makarantu, ajujuwa na zamani da kayan koyo da koyarwa da ita raba al'umma. Saboda haka ba makara aka yi ba, wannan abu an yi shi a daidai lokacin da ake da buƙata. Akwai rijiyoyin burtsatse ma da muke sa rai kowane lokaci su ma za a yi su akalla masu tarin yawa a yankinmu na Kura Madobi da Garin Malam. Sannan akwai koyawa mata da matasa sana'a shi ma da za a yi, wanda zai lashe makudan kuɗaɗe, sannan kuma in an koya musu sana'ar za a ba su jari, duk dai a yunkurinsa na taimakawa al'ummar Kura Madobi da Garin Malam.
Shi za a yi wannan aiki tun da ka zo kana cewa a madadin su al'ummar Kura Madobi Garin Malam ka zo kake wannan magana.
Ai ko yanzu da nake magana da kai za a iya fara aikin, domin aiki ne wanda yake an riga an yadda gwamnatin tarayya za ta yi ƙoƙarinsa da jajircewarsa, ya shiga ya fita ya shigar cikin budget kasafin ƙasa, an yadda kuma za a yi. Saboda haka aikin gwamnatin tarayya aiki ne da za a jira, amma an yadda za a yi kuma ko da yaushe daga yanzu da muke ciki za a iya yi. Saboda haka muna fatan alkhairi, muna fatan kuma Allah ya sa ya maimaita wannan kujera tasa.
Matashi Sha'aibu Tijjani Musa daga ƙaramar hukumar Kura. Kafin mu karkare, teburin hangen dala na amfani da wannan dama wajen mika saƙon ta'aziyyarsa ga ma'abocin wannan shirin Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan, wanda ya rashin mahaifiyarsa. Muna addu'ar Allah isa aljannatul firdausi ita ce makomanmu da ita baki ɗaya. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da ya zama wajibi ga kowane ɗan ƙasa. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Ahmad Rabiu Ja'in da kuma jagora shugaban sashin al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasayi. Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na bar ku kalau.